Najdad Studio, ku danna subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa, ku yi like, share, comment, yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da ku. Najdad Studio.
Ta yaya a gurin karɓar gidan nan ragi na nawa ne baka nema an maka ba? Eh? Ca nake nan ka kalamance hajiya ƙauli da ba'adi ya za a yi samu a yi maka ragi, aka yi maka ragin nan kuma nan shiga da fita aka yi ragin nan, yanzu mu zo da alfarma ka ce ba za ka yi ba. Ka san mun biyo ka 40,000 ɗin wancan shekara baka cika ba? Ka san da ita? Kana sana ko? Tam. To tanaji 40. Don wallahi ina jin tashin tsakar dare.
A ɗan zana ko koya aka.
Yawwa, to alhamdulillah. Ya garin?
Masu alhamdulillah.
Yawwa, na ce ba.
To.
Ina ganin arziki fa ya faɗo gidan nan naka.
Allah malam Salula.
A'a, ai insha Allah. Amma ina da labari, ban sani ba ko za ku yi saɓani da arziki.
A garin yaya kuma malam Salula?
Eh to, yaro ɗan wajenmu. Yaro ɗan wajen Hajiya Zulai.
To magaji?
Magaji.
Eh, Allah sarki.
Yawwa, magaji. To magaji dai an ce min ya ga 'ya a gidan nan naka kuma yana so.
To.
To amma sai na ji labari kamar zance yana nema ya sha bamban.
Kamar ya?
Ca aka yi da ni ka ba ɗan gidan mai shantu.
Ni? Malam Mudi kake nufi?
Eh mana.
Dan gidan Malam Mudi.
Eh, mai shantu.
A wannan duk ta ce, duk maganar yara ce. Ka san fa yahi a yanzu in ka ga yaro da yarinya suna yawo. To su matasan unguwar yake shi a yaɗa ai wani ɗan saurayin wani wani. Kuma duk ba haka ba ne, kawai zance ne na yara.
Tam.
Eh, zance ne na yara.
Daman ina so in samu tabban ne daga baki. Musamman da yake uwarta ba fulatana ce. Shi za ake taimaka abin nan ake bin katanga.
Eh, kuma wanda tsiya wani malam Salula. Eh, wanda tsiya ko malam Salula.
To abin da nake gani shine ka sha kuruminka.
A ba komai.
Dan kwanan nan zaka ga aiki.
Allah ko?
Ai hajiya ta ji magana.
Malam Salula. In ba dan kada a ce na abin nan ba. Allah yarinya da dusunan tana dawowa cikin gida kulle ƙofar zan yi.
A ta fito ai sai tana zaga zai ganta.
To ai baka gane nufi in ta fito wani in ya ganta kuma ya abin nan. An ko tana cikin gida an shi ne izo ya turo ta ta fito.
Kuma yaro ka san cewa dai shi zai takara kansila a bana?
Eh?
Shi magaji.
Wajen hajiya?
Eh. Ai shi ne kansila a bana.
Ka ce da haka na gani da wata takarda na ta takarda kosai ce ina ta faman suka karatu.
Dan haka a kwakwafi yarinya yaro zai zo a yi man ladabi daga kansila sai shugaban ƙaramin hukuma zai nema. Zan
Ce kwanan nan zan sa babbar riga mai aiki.
Kwarai kuwa.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri Salula. Allah ƙara zumunci.
Na fa garzayo ne in gaya ma saboda ka san duk arzikin da ya haɗu za fa a fitar da
Malam Mudi Allah na tuba. Malam Salula. Ai abin da wannan ai babban zumunci ne ya kawo ka. Eh, babban zumunci ne. Dan wannan kawo min ci gaba kai. Yawwa.
Zan koma.
To shikenan Malam Salula. Shikenan.
Zan koma.
Shikenan Malam Salula.
Amma fa ai abin nan fa. Eh.
Ai abu kamar ma an yi.
Abin da ya kani kenan.
Allah ƙara zumunci. Madalla. Ai kwanan nan wallahi da kaga za shikenan ya rushe min nan tsaf. Ai min bulan siminti dai abin da na zaɓa dai. Wallahi talla Allah saka da alheri Malam Salula.
Ka ji abin da baba ya ce musu? Ni wallahi gaskiya ba zan iya haƙura ba. Ka nema mana mafita kawai.
Wato Suwaiba, ina so ki fuskanci wani abu. A lokacin nan da muke ciki na yanzu, ba abin da kuɗi bai fi ƙarfinsa ba. Kamar yadda suka fi ƙarfina a gurin takara.
Haruna da haka ta daina gaya mana haka. Me wannan? Sai dai idan kai kaga haka. Ta yaya za ka dinga kwatanta maganar da nake gaya maka mai hatsari da siyasar ka? Kar ka manta.
Ba haka ba ne.
Baka ɗauki magana ta da muhimmanci ba. Kawai kai ta sakarar da kake.
Suwaiba, ba haka ba ne. Gudun da bashi da mafita. Kin ga ashe kwanciya ma ta fi shi kenan.
Me kake nufi da haka?
Ina nufin tunda mahaifinki su ya aminta da su. Kin gani ba ni da ta cewa me zan iya.
Ba abin da zan iya.
Kaga Haruna, idan kana suna kawai ku zo mu haɗa kamu bar garin nan mu tafi garin kakannina. Mu je mu yi auren mu a ta hankalin mu kwance.
Mu gudu? Kina nufin mu gudu mu bar garin nan kenan?
Ƙwarai kuwa.
Zaɓi guda ɗaya, guda ɗaya shi ne mafita. So so ne, kun ji shi dai so so ne.
Haruna! Na yi takara ba samu ba, kai na tsaye da kai don ka samu takarar nan. Kuma shi kenan Haruna da ni yanzu a zo a bani wannan mashalan kuɗi. Ka ce za ku da wata hanya. To ka bi ta ka ina. Me riba kan ka bi ta? Eh?
Baba, dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah baba ka yi haƙuri. Wallahi tabbas na so aikata kuskure. Amma in Allah da ba zan ƙara yunƙurin hakan ba. Dan Allah ka yi haƙuri.
Yanzu shi kenan ba dan Garzali ba. Da sai kawai labari kawai ya mu kawai ka yi gaba. Wannan abin da kai yanzu in ka cika sunan yanzu ka san abin da Allah zai maka. Arzikin Allah ne. Kuma ga kuma kowa ya rubuta kamar ka zama to ka sani ina tabbatar maka da yanzu in har son ka saka kafa ka bar garin nan to ka ɗauka cewa kawai za ka je ka sake ba, amma ba ni ba.
Dan Allah baba ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba zan ƙara ba. Kuma tabbas insha Allah ba zan baka kunya ba. Insha Allah dan Allah ka yi haƙuri baba.
Shike. Ka koma gida. Ka koma gida.
Zaɓina, ni dai zaɓina ke ce, zance na gaskiya, nike nake so a zuciya. Ko da masu tambaya, so so ne, shi dai so so ne, so so ne.
Haruna na.
A'a, yanzu kin kira da sunan wani babban ƙato can garje can bayan kin san ni ne mijinki. Haba, ni ne fa wanda ke tura takarda fa. Na zo na cikin shauƙi domin in samu irin wannan lokacin mu tattauna da ke.
Tattaunawa da wa za ka tattauna? Ka san ma me kake faɗa?
Sai ina magana ne da abar sona, abar ƙaunata, abar begena.
Kaga, malam dakata. Dakata ka ji, duk na ji maganganun da kuke faɗa da tuggun da kuka ƙuƙƙulla. To bari in gaya maka abin da baka sani ba ma ka sani. Ba na ƙaunar ka, ba na ƙaunar mai ƙaunar ka, ba na son in ji wani abu daga gare ka.
So so ne. Burin zuciya, zuciya ta samu mai santa. Zaɓi guda ɗaya, guda ɗaya shi ne mafita.
Magaji, kai! Kai, kai magaji! Me haka ne wai me yake damun ka haka?
Haba umma. Kamar ni ido ido a ganin a ce ba a sona.
Kamar yaya, waye ya ce baya son ka a garin nan?
Kamar ni so ba ta kalle ni duk irin son da nake mata umma ta ce ba ta sona. Me amfanin dukiyar mu? Me amfanin ilimin da muke da shi duk garin nan kowa ya san mu.
Suwai ba. To saboda me?
Akan wannan gaye wai Haruna.
Wani Haruna?
Haruna duk abin da nake so a garin nan sai yayi kutun kutun ya san da ya raba ni da shi. Me ya fi ni? Waye shi? Me aka yi Haruna a garin nan? Haba umma. Yanzu takarar kansilan ma da ke tsayar da ni. Duk 'yan takarar duk sun janye amma shi kaɗai ne tsaya ce zai ja takara da ni. Me amfanin dukiyar ki umma? An yi bai zaton zan iya neman komai a rayuwata ba. Na rasa shi ba.
Ina magaji? Kana ji na?
Ina ji umma.
Shi Harunan shi ne 'yan takarar kowa ya janye shi ya ce yana nan sai ya goga da kai? To ƙarya yake bai isa ba, waye shi? Ai ba shi ba ko Malam Mudi uban shi bai isa ba a gurina.
Kuma me ya amfanin dukiyar da kake faɗa kai kanka? Me ya fi ka, Haruna? Ilimi ya fi ka? Kuɗi suka fi mu ko asali ya fi mu a garin nan? Ba fa asali aka fi mu ba, yawwa. Kuɗi kuma muna da su, su ne ƙare magana kuma. Yawwa, bari in gaya maka. In dai zancen Haruna ne yake cewa wai wancan yarinyar kana so, yana so, yana son takara, duk abin da ka nema shi a garin nan shi yake so, to ƙarya yake, bai isa ba. Kuma shi ba shi ne sa'ana ba, ni zan je in samu uban shi, zan je in samu Malam Mudi, zai ga inda kuɗi suke aiki. Shi ɗin banza Harunan me? Har wata Suwaiba ce za ta ɗaga maka hankali ka zo ka riƙa nema, kana nema ka jiwo kanka ciwo? Kai kaɗai fa na mallaka. Me amfanin dukiyar? Me ya amfanin dukiyata in dai ba zan share maka hawaye ba a garin nan? To ƙarya suke yi. Daga yau kuma ka ƙara gani ka tashi hankalinka akan wani abu. Babu wani wanda ya isa a nan a cikin garin nan ya ce zai ɗaga maka hankali. In dai kuɗi suna aiki, ka kwantar da hankalinka daga yau. Duk duniya me babban matsala ka ne ni a ciki?
Umma, Suwaiba.
To ba dai Suwaiba ba ce? Ita kaɗai? To in Allah yadda ka samu Suwaiba ka gama, ka kwantar da hankalinka.
To Umma, ya kamata ki maganin abin nan.
Auren so ake wata.
An yi biki lafiya ƙalau, an kuma watse lafiya lau. Amarya ma kuma ta tare a gidanta lafiya ƙalau.
Fa'iza, kina da gaggawa. Kin kasa jira na. Gaggawa ta sa kin je kin yi auren da na tabbata ba farin ciki kike yi da shi ba.
Ana ga kura ana ga yaƙi.
Faiza ya aure. Ina mai baki shawara, ki yi iyakacin gwagwarin ki, ki yanke dukkan alaƙa da ke tsakanin ki da shi, tunda yanzu dai kin san cewa ki riga kin yi aure.
Ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin haɓuya. In saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so ba.
Yanzu za ki ga maganar da nake gani, za ki ga abubuwan da nake faɗe a kanki.
Ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya.
Ai yaba kyauta tukunci.
Auren so ake wata.
Ba a mai da hannun kyauta baya.
Idan na je na yi kuɗi na dawo gare ki, za ki kashe auren ki aure.
Bai faɗa min zai ƙara aure ba. Ban san waye auro wacce za ta kula min da 'yata ba. Ta ba mama ba ce.
Dakatar Allah, idan kin ga abin bai miki ba, in ba za ki iya zauna ba, abin da ya kaki ba za ki iya ba, ki shirya yanzu mai da ke gidanku, ba shi kenan ba.
Amma ku baka da adalci. Ɗaura auren mu a yau, a kawo ni a daren yau ka ce za ka mai da ni gida, baka da tausayi.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne, domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir injin oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir injin oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura, Ado Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir injin oil, inji ya zauna lafiya.